Allah ya saka da alheri. Sai a ƙarshe akwai cikin jawabai malam ya yi ɗan tsokaci akan dangane da yawaita iyali da kuma ƙaruwar su ɗin. Annabi alaihi salatu wasallam yana son a haihu. To shine ɗan uwa yake tambaya akan maganar idan mutum yana da mace ɗaya yana so ya zama ya ƙara fiye da ɗayan, shin akwai wasu sharaɗai ne da musulunci ya gindaya akan sai ya cika wannan sharaɗan zai ƙara auren, ko kuwa yaya abu yake?
Shi ƙara iyali, malamai suka ce ta'addud sharaɗi na farko ya zamana mabuƙaci ne, ɗaya ba za ta iya gamsar da shi ba, ya san haka, ko kuma ɗaya za ta iya gamsar da shi amma ita a ɗabi'arta ba mai karɓar irin wannan ba ce. Akwai wadda ba ta iya karɓar wannan ɗin ba, ɗabi'arta ce haka Allah ya gine ta, in an tafi haka shi zai cutu. To wannan shine sharaɗi. Na biyu, zai iya riƙewa ta hanyar matsuguni da kulawa da ɗaukan nauye-nauyen da shari'a ta ce masa zai iya. Amma in ba zai iya wannan ba, zai tafi ya bar mata nauyi a kanta, to ba zai ba. Sannan zai yi ƙoƙarin kwatanta adalci, ba zai saka son zuciya ya karkata a wani guri ba. To in ya sami irin waɗannan shi kenan. Sannan daga ciki akwai lura da injabi, haihuwa, saboda ita mace tana da lokacin da take kafewa ta daina al'ada, to ta fi daina haihuwa kenan. Shi kuwa namiji yakan zarce da zai iya haihuwa shekara da shekaru. To idan ya ga yana da damar ƙara haihuwa zai yi, amma ita ta wuce, to ya ga zai iya auro wata don ya ci gaba da haihuwa ne, yana daga cikin sharaɗai sai ya iya. Wayannan su ake kula, ma ba da ka kawai dan mutum haka yake so zai yi ba, sai an duba wayannan ka'idoji na shari'a tukunna. Sai kuma maganar iyali dai da ake faɗa yau, da ake cewa da tara iyali da yawa a gara haihuwa ɗa kwakwara da yoyoyo, nan ba gaskiya ake faɗa ba. Abinda musulunci ya zo da shi, annabi sai shimfiɗa hanya, to ba a sauka daga kan wannan. To mu yanzu yanda annabi alaihi ya zo ya ɗora rayuwar iyali ba a kanta muke tafiya ba, yanda ƙur'ani ya ɗora ba a kansa muke tafiya ba. To maimakon kiraye-kirayen da za a yi musamman malamai a komo kan gwadabe, sai su ce a bar gwadaban, abin da ƙasashen Turai suka zo da shi, shi za mu bi, shi za mu bi. Amma mun sani annabi alaihi da ya faɗi musifu da za su faru, sai na Ali radiyallahu anhu ya ce da shi, mal makharaju ya rasulullah, me mafita? Sai ce kitabullahi, littafin Allah. A cikinsa akwai labarin wanda suka gabace ku, akwai tarihin wanda suka gabace ku, labarin wanda za su nan gaba, akwai hukuncin abubuwan da suke gudana a tsakaninku. Ya dinga lissafa wa'annan, sai ya ce alayhi salam, man talabal huda min ghairihi adallahu Allah, wanda dai nemi shari'a ba ta Qur'ani ba, Allah ya ɓadda shi. To an ce ba za mu bi hanyoyin da Qur'ani ya ce ba, wai wa'yansu dabaru za mu bi na zamani, wannan ba zai su da mu ba. An san annabi alaihi salam ya faɗi in ɗa ake so na gari, Qur'ani ya gaya mana wace hanya ce, sai ba mu kissar mahaifiyar annabi Isa alaihi salam, ya ba mu kissarta lokacin da ta zo ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi badani muharraran. Da ta yi wa Allah wannan alƙawari, ai manufa ce haihuwar ta kanta tukun. Farko dai wato zaɓar mace, ana auren mace saboda kyanta ko dukiya ko nasaba ko addini. Annabi alaihi ya zaɓa mana mai addini, to kaga matakin farko kenan. Sannan an samu wannan shi ko namiji, man atakum za atakum man tarduna dinahu wa khuluquhu, wanda aka gane da addininsa da ɗabi'unsa, to shi ma aka ce a bashi. In kuma aka ƙi, to fitina da ɓanna za su afku a doron ƙasa.
To kaga a nan gurin mun sauka daga wayannan. Sannan idan aka zo aka yi aure, aka ce wajen neman auren a ɗora shi bisa gwadaban shari'a, kada son zuciya ya shiga. To mun azuwa ɗaure sai a dinga halwa tsakanin mace namiji, abubuwa su ta yi, a ɗauki yarinya mace da tsaunin ɗaure baligi su tafi shofin su kaɗai, ko wani nata ba shi lafiya zai ɗauke ta shi kaɗai wata bai da ta dubiya, shi ta zo ta raka shi unguwa. Duk ba a ce a rabu da wannan, sai a ce a daina haihuwa. Wayannan sun saba wa gwadaban da annabi sai ɗora mu a kai. Sannan in aka zo wajen harkar auratayyar, abin da ake buƙata na a ɗora shi akan gwadabe mai kyau, a ambaci Allah, a samar da kunya, a yi nishaɗin da ke babu alfasha a ciki, sai aka ajiye. In an zo mazan da matan da iyayen gabaki ɗaya sun aje kunya gefe ɗaya, wanda Annabi alaihi salam ya ce da mu li kulli dinin khuluq wa khuluqul islami alhaya. Ko na addini yana da sha'ari da tambari, tambarin musulunci kunya, so an ajiye shi kuma sai a ce Allah sanya alheri. An san izgili aka yi wa Allah. To an yi wannan. Sannan lokacin da aka tashi bikin kuma, ita matar ta je an mata kwalliya, wataƙila wanda ije wanda Ubangiji a cikin Suratun Nuri ta yi ado wacce ba musulma ba ma ta gani an hana, to ta je namiji ne ma i mata. Sannan abin da aka shashafa mata, a ce ba za ta wanke ba, an zo sallah azhar ta ƙi, la'asar ta ƙi, magariba, isha. To duk wannan wai ba shi ake so a sauka daga kai ba, sai dai a daina, wai so ake wai a samu ɗa nagartacce. Wayannan hanyoyin da shari'a ta shimfiɗa wajen aure da wajen bukukuwa, ana ake samun ɗa nagari. Sannan a zo haihuwar, mutum yana da burin ya haihu, amma yana so ya samar da 'ya'yayen da za su yi wa addinin musulunci rana. To Ubangiji ya fi kowa alheri, domin ya ce mana atani yamshi man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa man taqarraba ilayhi zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, man atani yamshi ataituhu harwalatan. Duk abin da kai nufi na alheri, in dai Ubangiji ne, to sai ya ninka wanda kake so. Da ka so alheri sai ya ninka maka. Naka sai ba mu kissar mahaifiyar annabi, mahaifiyar na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Burinta ta haifi ɗa wanda za ta kai shi masallacin Qudus ya dinga sharan masallaci, yana rufewa, yana zuba ruwa, ana yin tsafta, ana alola. Abin da ta yi nufin yi kenan. Amma da Ubangiji ta sai ba ta ya mace, ta karɓa da hannu biyu, Ubangiji ya yadda. A ƙarshe mai ya mata? Sai ya ba ta abin da ko a tunani ba ta taɓa yi ba. Ya ba ta Annabi Isa alaihi salam, wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabina. Yana daga cikin ulul azmi na rusulun, suka fi kowa a gurin Allah su biyar. To ga kyakkyau Qur'ani ya ba mu wannan ne saboda mu saka irin wannan niyyar wajen haihuwar ya, to Allah sai taimake mu a samu nagari. Sannan Annabi Musa da sun yi tafiya da Khidir, suka je gari, katanga za ta faɗi. Da ta zo za ta faɗi, ya gyara, ya ce masa dan me fita suka iya saukar mu baka karɓi lada ba? Sai ya ce abin da ya sa ne haka saboda kare dukiyarsu. Amma me yasa aka haka? Wa kana abuhuma salihan, babansu shine mutumin kirki, Allah yake bin zuri'ar. Wayansu malaman suka ce ba shine ya haifi babansu ba, ko ya haifi wanda ya haifi, kakansu ne hawa na bakwai Allah yake wannan. To ba a ce kai kirki ba, sai kai kirkin Ubangiji sai kare kai, baka zuri'a ta gari kuma kishin su. To duk wayannan hanyoyin ba su ake bi ba. Sannan aka yi haihuwar wajen sa suna, shi ma shari'a tana son suna na gari, shi ma aka rubu da wannan. Sannan wajen tsaftace ɗan wajen ranar suna, matakan da Annabi alaihi salam ya bi, to shi ma yanzu an wasarere da su, ci ake ba a so, ana so a ɗauki yaro a bidiyo ai wane ne, shi ma an watsar. To duk ba wayannan ake so a dawo ba, wai sai aka ce shikenan haifi ɗa ɗaya, wai shine zaka iya bashi tarbiyya. Ta ina zaka bashi? Ya biyo ta hanyoyin da ba haka Allah yake so ba. Abin da Allah ya shimfiɗa mana, Annabi alaihi salam ya zo ya tabbatar da su, to a kansa ake so al'ummar ta dawo. In ta dawo, to ko me za a haifa, in Allah da nagari za a haifa. Sannan a tsaya akan tarbiyya. Ita uwar ta zama da in mijin ya faɗa mata za ta ji, amma ya faɗa ta faɗa, in akwai ɗa ɓari-ɓari ba zai tarbiyya ba, ba ma guda ɗaya ba, ko ɓari-ɓari ne. Ta faɗa ya faɗa, ta yi faɗa ya faɗa, ya ce ta yi taƙi a kan idan ‘ya'yanta, sai tarbiyya za ta tabbata. Wannan ina magana biyayya.
Sannan wa'in sun fito sun ce mace ba za ta yi wa mutum mijinta hidima ba, ai ba baiwa ba ce, su ma ba su da hujja wajen wannan. To duk matakan da za a yi Allah ya wa abu albarka an soke shi. To sai aka ce a tattara tun da babu albarka kurin tsaya da ɗaya. Mai ɗayan ma ya aka kare da shi irin wannan marasa albarkan, wani in ya ji muryar ɗan sai zuciya hanta su dinga kaɗawa. Wanda in wata mace ce sai dai faɗa gidan makota ta kawo na da kwanaki sannan a taushe ɗan in ya huce sannan ta dawo. To me amfanin wannan? To da ka dawo wa kan hanyar da Annabi alaihi ya shimfiɗa mu a kai, ya shimfiɗa mana shine mafitar mu a cikin dukkan matsalar ta shafe mu. Amma ba azancin mu da ko abin da Western civilization suke so shi za mu yi ba. Haiwa zo a ce an kashe wajen biliyan nawa akan contraception, amma ba a kashe dala ɗaya tak akan malaria ba. Har mai hankali ya san akwai wata manufa. Allah ya taimake mu dai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan zama. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya sa mu ji abin da aka faɗa, kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi.